Assalamu alaikum. Ga wata salon magana mai sauƙi. Za mu je Bichi wurin Hajiya Abeci mai abinci a Bichi ta ba mu abinci a Bichi da wanda za mu yi bacci a Bichi. Da muka je Bichi wurin Hajiya Abeci mai abinci a Bichi, muka ce, "Hajiya Abeci mai abinci a Bichi, mun zo Bichi, ki ba mu abinci a Bichi da wanda za mu ci mu yi bacci a Bichi." Hajiya Abinci mai abinci a Bichi ta ba mu abinci, muka ci a Bichi da wanda za mu yi bacci a Bichi. Mutanen Bichi suka ce tunda Hajiya Abeci mai abinci a Bichi ta ba mu abinci mun ci a Bichi har muka yi bacci a Bichi, sai dai ta tattara kayanta ta bar Bichi daga ranan. Yawa, dan fassara bidiyon da na yi ranar wadda nake cewa akwai wasu iyaye guda biyu da 'ya'ya guda biyu sun je sun shiga mota daga Alƙaleri zuwa Bauchi, kowa ya ba da kuɗin mota 2,000. To bayan sun sauka, sai direban ya duba kuɗin ya ga 6,000 ne gaba ɗaya, alhalin ya kamata ya ga 8,000, kuma ba cutan shi suka yi ba. Abun fahimta a nan shine, tunda an ce iyaye biyu 'ya'ya biyu, yanzu bari yi misali da ni kaina, kamar misali da ni da mahaifina da kuma kakana. To kaga da kakana da mahaifina suna matsayin ɗa da uba. Yawwa, da ni kuma da mahaifina mu ma muna matsayin ɗa da uba. Ko ba haka ba? To kaga an samu iyaye biyu 'ya'ya biyu, tunda da kakana da mahaifina iyaye ne dukansu biyu. Yawwa, da ni da mahaifina mu ma mun zama 'ya'ya dukanmu biyu, da fatan an fahimta. Shi kakana ya haifi mahaifina, mahaifina ya haife ni. Kaga gaba ɗaya mutum uku ne, amma idan aka yi lissafi kaga shi kakana yana matsayin uba, mahaifina yana matsayin uba. Ta wani ɓangaren kuma shi mahaifina shi ma yana matsayin ɗa a wurin kakana, sannan ni ma ina matsayin ɗa. Amsan dai mutum uku ne. Da fatan an fahimci tambayan da kuma an.